Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 35. Tsawon daren Safiya ta kasa rantsawa. Waya ce a hannunta, ko za ta samu kira daga Abid, tunda shi ko an kira sa ma bai shiga, amma har garin Allah ya waye babu labarinsa. Fargabarta kada fazancensa ya tabbata, tarihi ya kuma maimaita kansa. Da haka tana idar da sallah ta ɗauki kiɗin mota ta fice. Tashin motar ta ya janyo hankalin daɗin Faraha, ko kafin ya ci mata ta fice gate. Ko layin bata fice ba, sako shigo wayarta, fakin ta duba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Tun daren jiya na sauka a ƙasar da nake da yaƙinin samun cikar burina. Sai ki sanarwa da su Umma, na bar ku cikin aminci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalma ta riƙa nanatawa, hawaye na bincik ɗinta. A nan daɗin Farha ya cin mata ya fakin a ɗayan gefen. Ya iso gare ta ya zauna a gefenta ba tare da ya yi mata magana ba. Ya amshi wayar hannunta, ganin shi ta tsirawa idanu. Yana ganin saƙon ya soma dariya. Kallonsa ta cikin wani hali, ya ja tik ɗinta yana cewa, Abid ya riga da ya san kina nan cikin ruɗiya, shi yasa ya turo miki wannan saƙon, amma ki natsu ki duba da kyau, za ki gane bai bar Najeriya ba, yana nan a cikinta, tunda lambar nasa bata canza ba, ita ce dai wanda yake amfani da ita a koda yaushe. Shiru tai cikin gasgata zancen mijin nata. Da sauri ta yi dialing lambar Aikam, sai gashi ya shiga, zuwa can aka ɗauka. Dariya soma ƙyalƙyalawa, sai kawai ta kashe wayar, ranta a mugun ɓaci ta ce, Allah sai na ɓata wa Abid rai fiye da wanda ya yi min. Sorry dai babban yaya, dama masu iya magana sun ce babba juji ne, dole ya kasance mai yawan haƙuri da ƙannansa, musamman shalelan Umma. Amma wallahi daɗin Farha, yaran nan ya ɗaga min hankali. Allah ya sai rage jini bai hau ba. Ai haƙuri mana. Muna zaune zai dawo, zan hukunta miki shi. Wai ba dan na san wannan daɗin baki ne ba. Marmashi yayi tare da umartar ta da su koma gida. Gyada kai ya fice zuwa motarsa. Ahmed cikin kwanaki 2 ya kammala masa shirin dawowa Najeriya, amma ba tare da Rauda ba, saboda dadinta ya ƙi amincewa da zuwar nata. Cikin kuka ta ce da Ruma Sa'u, zan zo mahaifata ko da daɗi bai amince ba. Na amshi adres na ku gurin uncle, sannan zan nemi Imran shi ma ya bani nashi, ko da ban same ku ba sai na je gare sa. Kada ki so ma'aikata wannan kuskuren na neman adres ɗin Imran. Ki tsaya a namu, sannan zan baki lambar momi da na uncle. Idan kin iso ki kira lambar ɗaya cikin su, za su zo duk inda kike su ɗauke ki. Ta, na gode. Insha Allah za ki ganni ba da jimawa ba, saboda burina na gano dangin mahaifina, kuma na binciko dalilin barinsa mahaifarsa. Allah ya cika miki wannan burin. Allah ya cika miki wannan burin. Amin. To sai ki share hawayen matar Imran. Ruma Sa'u ta ambata cikin zolaya. Murmushi Rauda tai, wasu sabbin hawayen na zubowa, ta amsa, to matar uncle. Idanu waje Ruma Sa'u take duban Rauda, wacce ke dariya sosai kamar ba ita ce ke kuka ba. Hamid wanda ya jima a bakin ƙofa tsaye yana sauraron su, ya yi gyaran murya, suka jiyo a razani. Kallon da yake musu yasa suka sunkuyar da kai cike da kunya, barin ma Ruma Sa'u. Matan Imran da matan uncle, ya dai na ga kuna jin kunya, ko dai na zamo surukin ku ne ban sani ba? Ya ambata cikin raha. Shiru, babu wanda ya tanka. Takowa ya zuwa inda suke, Rauda ta yi hanzarin kwasa da gudu ta faɗa toilet, yayin da Ruma Sa'u ta faɗa saman gado ta cikuikuye cikin bargo. Zama ya a gefen gadon ya nufin janye rufar da ta yi, amma ta hana. Gyaran murya ya kuma yi a karo na biyu ce, haba matan Uncle Mahmud, me yasa kike ɓoyewa ƙaninsa fuskarki a alhalin kin san ganin ta yafi komai sanya shi nishaɗi? Janye rufar ta tare da tashi zaune, ta dubi cikin idanunsa ta ce, ni ban san maganar Uncle Mahmud, wallahi har na manta da sunansa, sai yanzu da ka ambace shi ma na tuno. Allah Allah uncle, har cikin ruhina nake jin haushinsa saboda abubuwan da ya riƙa yi min da can na kasa manta su, musamman kirana da karuwa mental, tare da cewa takwarar daɗi shege. Gyara zama Hamid ya cike da al'ajaban zantukanta, ya ce, waye ya sanar miki da sunar boy alhalin ba mu taɓa magana da ke ba? Momi ta sanar min, kuma ina jin wata rana kuna fira da nani nashi, kana yawan kiran sunansa Halifa. Ko a nan ne na ji, har wata rana ma na tambayi momi ainihin sunarsa ta faɗa min. Amma shine ni kika kasa tambaya na? Ni kam kunya nake ji in tambaye ka. Kunya kuma mai Ruma? Eh, Saboda wata rana ina jin son yaron a kirjina, har idan baka nan ma nakan duba photos cikin wayarka in yi ta kallo. To ban son na yi maka maganar sani ka yi min dariya, dan a baya na ce ban san ganin sa, a yi kyauta da shi. Ikon Allah, amma in tambaye ki mana. Ina jin ka, uncle. Tun tsawon wani lokaci kika dawo tunaninki? Allah ba zan iya tunawa ba, amma dai na sa ranar da Mommy Slater za ta dawo na ji kamar na taɓa yin wani rayuwa, amma na kasa tuno ainihi na nayi sa. To bayan na ganta kuma sai nake hasko fuskarta da mamana, wacce nake kira da matar mafarkina. Daga nan tunda na fahimci tunanin na jefa ni cikin ciwon kai, sai na mai da hankali akan karatuna, wanda ya taimaka sosai wurin ɗauke min hankalina. Na daina mafarkin komi da tunani sai na karatu da burin samun nasara cikinsa. Ta ja numfashi tare da yin shiru. Ci gaba, ina sauraron ki. Ya furta cikin limshe idanu, saboda a yau kuma a lokacin yake jin muryarta tamkar wanda a ranar ya soma sauraron sa, domin amansa na ratsa dukkanin sassan jikinsa. Gyada kai ta tare da ci gaba da cewa, ban kuma tuna wace ce ne ba sai a kwanakin nan bayan na iso garin Madina. Wallahi uncle, lamarin yana bani tsoro. Duk in na nutsa cikin tunanin son gano abin da ke ɓoye gare ni, sai na riƙa hango ni cikin wata rayuwa mai wahala tare da mamana. Don wata rana har bacci nake kasawa. Rauda ce ta bani shawara na tashi na yi ta nafila ko na samu sauƙin lamarin da ke hana na bacci. Hakan ko na dage tare da miƙa kukana wurin mai share hawayen dukkan wanda ya nema taimakonsa akan da ya warware min da baibayin da ke kewaye da ni. Cikin yardar Allah na so mu samun natsuwar zuciyata. To bayan na ba da hadda sai na ji son zuwa umara don na ƙara addu'a akan lamarin tare da miƙa godiya ga Allah da ya bani nasarar ganin na kusa zama hafiza alƙur'ani. Ashe zuwan nawa garin Makka shine sanadin warwarewar lamarin. Ta kai ƙarshen maganar nata cikin zubar hawaye saboda tuno wace ce ita. Shin tana da uba ko ita ma shegiya ce kamar takwarar daɗi? It's okay, my Ruma. Dan Allah ki daina kukan nan. Ina son da ki share hawayenki yanzu kuma ki yi min bayanin waye mamallakin muryar da kika ce ke yake zagi ba Rauda ba, alhalin ita ce ta yi masa laifi a cikin rashin sani. Ni ma ina son sanin waye shi. Rauda ta ambata tare da haihuwa a saman gada ta tsira wa Ruma Sawa idanu. Gyada kai ta yi sama ta amsa, shine wanda ya yi min fyaɗe a wancan lokacin. Duk da ban ga fuskarsa ba, amma tabbas muryarsa ne, saboda sadda zai illata min rayuwar kalaman da ya yi ta jifana da su kenan. Na riƙe amon sautin muryarsa, don haka ba zan iya manta shi ba. Shiru Hamid yana mamakin abin da ya sanya Alhaji Bala zama cikin keken guragu kuma a garin Saudiya, domin ya tabbatar zancen Ruma Sa'u gaskiya ne. Shine wanda ta gani ta gano kuma ta muryarsa, kamar yadda Momi ta sanar masa cewa ta faɗa mata idan ta ji muryarsa za ta gane shi. Ni kam Ruma, da kin taimaka kin bani labarin ki ko natsuwa zai wadaci ruhina, saboda akwai kalamai da kika yi ta ambata a baya wanda suka gigita min tunani. Ga kuma wani kin kuma ambata wai an yi miki fyaɗe, da alama kuma har haihuwa kin yi da wannan shekarun naki da baki gama cika budurwa ba. Harara ta cillowar Rauda ba tare da ta ce komi ba. I'm sorry dear Ruma, dan Allah ki taimake ni na fita daga duhu. Mai Ruma, sanar da mu labarin ki kaf banda tsallaken komi, don wanda kika faɗa mana a taƙaice kika yi sa. Zan sanar muku da komi yau kuma yanzu domin kun cancanci sanin wace ce Ruma Sa'u kuma ɗiyar Ruma Sa'u. Jinjina kai suka yi, Hamid na hasko sunan mahaifiyarta da ya gani a cikin jari. Tas ta kwashe komi da ta sani ta sanar da su, har da wanda Mama Hure ta faɗa mata. Bata tsaya ba sai da ta dangana zuwa lokacin da ta ga mamanta kwance a cikin jini, wanda daga nan ne ta yi shiru. Numfashinta ya soma yin sama saboda ganin abin da ta yi cikin idanunta tamkar lokacin yake faruwa. Please my Ruma, relax. Wannan ba komai ba ne idan kika ji labarin wasu. Haka Allah ya nufa da ke tun kafin a yi tsirin halittarki. Uncle, ƙirjina, zuciyata za ta fashe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle Rauda, ku taimake ni kada in mace ba tare da na ga yaro na ba. Wallahi ina son sa kamar yadda mama na ke so na. Yanzu burina shine na san waye mahaifina kuma na rayu da shi bisa kulawarsa. Za ki san shi mai Ruma. Burina ne ma yanzu ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Allah yana tare da mai yawan haƙuri, sannan ya ce a sannu zai saka musu da alkhairi mara iyaka. Sakamakon haƙurin da suka yi a bisa ibtila'in da ya jarabce su da shi, suka nuna juriya. Na yi haƙuri uncle, wallahi na yi, kuma insha Allah zan kasance cikin haƙuri har zuwa sadda zan cimma mamana. Alhamdulillah, na gode mai Ruma. Ya ambata cikin gyara mata zama a jikinsa domin tana kai ƙarshen labarin ta faɗo jikinsa. Limshe idanu ta tana jin natsuwa na sauka a ruhinta. Tabbas ta amince da ƙaunar Hamid. Za ta koma ga mahaliccinta wanda a da take ƙaryatawa, saboda a tunaninta uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Hamid ne ya ɗora da abin da ya faru har zuwa tahowa da ita da ya UK, kamar yadda Momi ta bashi labari da kuma wanda ya gani da idansa. Ya yi hakan ne don warwarewa Rauda komai. Sake narkewa Ruma Sa'u ta yi a jikinsa, tana jin kewar mamanta na kuma nashi sassan jikinta. Allah mai iko da baiwa kenan. Amma hakika Ruma, kin ga rayuwa mai cike da darasi. Allah ya sa ƙarshe ganin irinsa kenan a gare ki. Insha Allah mai Ruma ta tsallake wannan siraɗin na har abada tunda ta sami mu a matsayin danginta. Yes uncle, ta farta idanunta a kulle. Ina zargin sunar da mama ta ambata Munir shine mahaifinki Ruma. Rauda ta furta cike da jimami. Janye jikinta ta yi daga na Hamid, ta riƙo Rauda ta ce, me hujjar ki na cewa shine babana? Kawai yanayin yadda kika ce mama ta ambaci sunarsa shine yasa ne hasashen shine mahaifinki. Hasashenki ne kawai Rauda, amma jikina yana bani bana da jego. Cikar adona ita ma mama ta hanyar da na samu Halifa ta same ni. A Aruma, ki daina danganta kanki da wannan ƙazaman hanyar. Rauda, dole ne na danganta kaina da shi, saboda ban san a ina zan haɗu da dangina ba. Mami ita ce babbar igiyar da zaki riƙe ta jaki har zuwa inda gatanki suke. Tabbas na yarda, mami ita ce madubi na Rauda, saboda tun a kallon farko da ne mata na amince akwai babban lamari tsakaninmu. Tunda kin san da haka, to daga yau kada ki kuma danganta kanki da kalma mara daɗin saurare. Juya kai gefe ce ba tare da ta ce komi ba. Rauda, hakika ke kawa ce ta gari. Zamanki da Ruma abu ne mai amfani, ina alfahari da shi kuma. Allah ya cika miki burinki. Mahaifinki amince ki zo cikin adonki, wato dangin mahaifinki. Ita kuma Ruma, Allah ya bayyana inda nata suke a cikin salama. Amin uncle, mun gode da du'a'i. Suka furta a tare. Babu komai, yanzu Rauda ki tashi da taya Ruma shirya kayanta, dan nan da awa 2 za mu wuce. Zan fita in dawo kafin lokacin. To uncle. Rauda ta amsa yayin da Ruman ta kwanta ta juya masa baya. Yana fita, Rauda ta rungume ta ta baya suka saki kuka tamkar waɗanda aka ce ba za su sake ganin juna ba. Abba, wallahi ban san inda zan ganta ba. Na yi yawo har na gaji, amma ban yi zancen ganin ta ba, saboda fararen mata na da yawa domin a garin su muke. Kaga ka gano ta aiki ne babba. Muktar, yanzu kana nufin haka zan koma ban gaɗiyar mahaukaciya ba? To ya za ka yi Abba? Ai tunda baka ganta ba, dole ka haƙura mu koma gida. Inda rabon ka sake ganin ta, sai kaga ka ganta a gida Najeriya. Muktar, na san inda take Najeriya, amma kunya ba zai bar ni zuwa ba, saboda lamarin babba ne wanda bana fatar furta maka yarda yake. Wai Abba, mi haɗin ka da ita ne? Shiru Alhaji Balayi, hakan ya bawa Muktar dama hasko wani abu wanda tunda baban nasa ya nemi ya nemo masa yarinyar yake addar Allah ya sa ba alfasha ya aikata da ita ba, kamar yadda bayan samuwar lalurar nan nasa ya tara su ya sanar da su kaɗan daga aika-aikar da yake ciki kuwa har da haƙƙi wa mahaukata maza da mata. Ambata lamarin da kunya Muktar, muryarsa ya dawo da Muktar hayyacinsa. Abba, ba dai tana cikin waɗanda ka lalata wa rayuwa ba. Ya furta cikin wani yanayi mai ban tausayi. Tana cikin Muktar, kuma ni ne na so masanin ta ɗiya mace, sannan ba gare ta na yi nufin zuwa ba, kaidin shaiɗan ya ingiza ne na haƙe mata da ƙananan shekaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ka gama da mu wallahi ka cuce mu. Shi yasa da aka kawo maka Amira cikin jini kai ta ambatar abin da kai ne aka yi maka. Ashe ka san tsiyar da ka shuka har da haƙewa masu ƙananan shekaru irin na Amira. Wayyo Allah ni Muktar, da ma ban zo daga cikin 'ya'yanka ba, tabbas da ban ga wannan baƙar rana ba, wanda ban san ranar da za ta zamo haske ba. Ka yi haƙuri Muktar, kada ka juya min baya kamar yadda mamanka da sauran 'yan uwanka suka juya min. Wallahi in ka tsame hannunka cikin lamurana, zuciyata bugawa za ta yi in mace a wulaƙance.
Alhaji Bala ya ambata a cikin zubar hawaye. Abba, ka daina kuka don Allah. Ka san alƙawari na yi maka, ko mun wuya ina tare da kai. Ita ma Ummu za ta sako ni. Haka sauran 'yan uwana za su huce da yardar Allah. Komi ya zamo kamar bai faru ba. Allah ya so haka Muktar. Allah kuma cika rayuwarka da haske. Amin ya rabbi. Muktar, idan mun koma ina son ka kai ni gidan Alhaji Ahmad. To Abba, zan kai ka da yardar Allah, kuma da fatan ba zan ga tashin hankalin da na gani irin na gidan Alhaji Abubakar ba. Alhaji Ahmad na daban ne sam, halinsa ba ɗaya ba ne da na Alhaji Abubakar, kuma shi zuwa zan yi neman yafiya ba neman haƙƙina ba. Kaga kenan babu fargabar samuwar tashin hankalin komi. To shi kenan. Yanzu ka kwanta kai bacci, zan tafi harami yin ɗawafi. To ka dawo lafiya, kuma a yi min addu'a mai yawa. Dama ai domin ka zana Abba, saboda ina son na ga kana tafiya da kafafunka kamar kowa. Kai ya Muktar, sai dai ka ci gaba da nema min gafarar Allah kawai. Amma zancen tafiya da kafafuna sai wani ikon Allah. Abba, ba a cire rai ga rahamar Allah, tunda dai kana ta neman gafararsa, to ka daina kewa. Ba za a warke, ka daina cewa ba za a warke ba. To shikenan Muktar, na bar faɗar haka. Allah ya amshi addarka. Amin ya rabbi. Bayan fitan Muktar, Alhaji Bala ne ya fashe da kuka. Yana la'antar zuciyarsa da ta kai sa ta baro, kuma cike yake da nadamar tijarar da ya yi wa Sarauda, wanda ya ƙi sanar da Muktar gaskiyar labarin, sai dai kawai ya ce masa ya nemo masa wata farar yarinya mai daradaran idanu. Shi ne fa Muktar ya ta bulayi, ya rasa wacce zai kawo wa baban nasa, don masu kamannin da ya lissafa su ne suka fi yawa a garin Makka. Gyara zama ya cikin shiga zurfin tunani akan mafarin gurɓacewar imaninsa. Lokacin yana shekararsa ta ƙarshe a secondary school, duk dan akan neman abin duniya, wato kuɗi. Na kere sa'a wanda ya same su yanzu kuma yake kan girbar abin da ya shuka. To masu saurare, a nan za mu dakata.